Rundunar 'yan sandan jihar Edo a ranar Lahadi ta tabbatar da kama wani mutum mai suna Kelvin Ezeko bisa zargin kashe matarsa Success Ezeko mai shekaru 38 a birnin Benin a ranar Asabar. A cikin wani bidiyo da ya bazu a kafafen sada zumunta, an ga 'yan sanda tare da mazauna yankin da abin ya faru suna ɗaukar gawar matar, wadda ke da raunukan sara a kanta, daga ɗakinta zuwa cikin motar 'yan sanda. An ce ma'auratan sabbin aure ne, kuma mazauna yankin sun kasa fahimtar abin da ya faru tsakaninsu da ya kai ga kisan Success. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Edo, Moses Yamu, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa a ranar Lahadi, ya ce wasu fusatattu sun kusa kashe mijin kafin 'yan sanda suka isa wurin, suka kwantar da hankulan jama'a sannan suka kama shi. Ya ce kwamishinan 'yan sanda na jihar Edo, Betty Otimenyin, ta nuna damuwa kan yawaitar samun tashin hankali tsakanin ma'aurata, sannan ta tabbatar wa jama'a cewa za a gudanar da bincike mai inganci kan mutuwar matar tare da tabbatar da cewa duk wanda aka samu da laifi za a hukunta shi bisa doka.